يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci ga hikimar ana karanta Ƙur'ani ka kashe dan kada wasu su ji ba. Ban ga amfaninsa ba. A ce mutum ya zo yana aiki a masallaci shi complain, ko jiya akwai wacce ta zo da complain na musamman, har da mijinta ta kawo, ta zo shiga masallaci aka tare aka hana ta shiga. Wai me? Wai ana zargin cewa ba ta da tsarki. Bangaren can ba musalla ba ne? Akwai matsala ne ma akan sallah a musalla ta zo da shiga Qur'ani? Har hankali ya tashi sanda mijinta ya zo, suka kuma buga waya wa iyalina ga irin walakancin da ake musu. Na uku, jiya akwai wanda suke zuwa rikodin wannan da bidiyo, sun zo za su shigo da kamera na rikodin, aka hana su, aka ce ba za su shiga ba. Har suka tafi, sanda aka yi magana aka buga waya tukunna suka dawo. Kuma waɗanda suke yin nan, wani bawan Allah ya sa su ɗauki nauyin, sanda ya cire kuɗi naira 200,000 ba su dan a yi rikodin tafsirin kawai. Amma suka zo kuma aka hana su, aka kore su. Sanda ne magana, shi dan uwa Dr. Kabiru ta ce wallahi bai ma sani ba. Ok, gashi nan a baya ce shi bai sani ba. Jiya na tambaye, ka san ana kashe speaker idan an raba na kafin mai kashe? Ya ce bai sani ba, kuma shi ne shugaba na masallaci. Wannan ya yi ma'ana a gurin karatun Qur'ani? Ba za mu koyi haƙuri da harka ta addini ba? Wannan shi yasa duk lokacin da aka ɗauki harka ta addini aka ba wasu su riƙe ba su yi karatu ba, ana samun matsala a ciki. Ana ba wanda zai karanta Qur'ani ya san darajar sa ya zo ya kashe microphone ko ya rage speaker ana karantawa. Rashin sani. Yanzu zan taho tafsiri ran Lahadi na mata, na samu nan kusa da mu akwai coci, an tara hanya. Sanda muka zaga ta gaban Amigo ko muka zago ta baya muka wuce, bai dame ni ba saboda ibada suke, awoyi ne kaɗan. Da na tsaya ina faɗa sai an buɗe hanya da wuce, gara na haƙura na bar musu hanya. Idan suka yi ibada suka watse ibada su, ba sai na zo na bi ba. A taho ba sai na zaga na wuce, da muka tashi kuma sun watse, shi kenan sai muka bi muka tafi. Menene mai wahala a ciki? Amma masallaci ɗakin Allah mutum ya zo riƙa kashewa, wai baya so a karanta Qur'ani, kuma a haka zai tsaya ya kira sallah a yi. Bil haƙiƙa wajibi ne duk abin da za mu yi a wurin ibada, kar a kuskura a yi abin da babu ilimi a cikinsa. Idan za mu waye gari a ce masallaci ba ƙala Allahu ƙala Rasulullahi ke regulate ba, to an shiga uku. Wace harka ce kuma za mu waye gari mu ce addini ne zai ce a yi a yi, a bari a bari? To bil haƙiƙa waɗannan ababe ba zan ci gaba da haƙuri a kansu a yadda suke gudana ba, dole ne sai an gyara. Shi masallaci na Allah ne, wa annal masajida lillahi. In aka gina masallaci ɗakin Allah, dole sai an bi dokar da Allah yake so. Daga yau idan mata sun zo tafsiri, matuƙar ba wani abu ne na zargi ba ake screening, wata ba ta da ikon hana mace ta ji karatun Qur'ani. Na biyu, idan arama yana tilawan Qur'ani, ko da ban iso ba, kada a rage in wannan is not allowed. Na uku, duk wanda zai recording karatun da nake, ko ba a san shi bai zo ya recording. Mu burin ma isar da saƙon ne, ba a hana isar da shi ba. Ba ka ba ma hana kowa ya ji wa'azi, bal ma muna wa'azin dan aji ne. Yanzu a nan ba a nan muka yi bayani jiya ba, kafafen watsa labarai 18 ne suke saka tafsirin, to yanzu ma an samu na 19. Gashi an samu Alheri FM Radio Kaduna, za su riƙa sa daga 6:30 zuwa 7, Alhaji Ibrahim mai littafi ya ɗauki nauyi. To an samu 19, muna so Allah ma ya kai mu 109. Shi wa'azi so ake a isar, ba a hana ba. To shi yasa ko jiya sanda ne wa Dr. Kabiru magana a ƙara sa ido kan irin waɗannan ababe, tunda shi yana da nutsuwa kuma mutum ne mai karatun addini, kuma ya saba jagorancin harkar addini sama da shekara 20, shine shugaban musulmi da ke Burtaniya. To wanda ya saba da irin wannan kuma yake da shekaru irin nasa, idan aka saka ido abubuwa insha Allah za su daidaita. Amma in ba a saka ido ba, a ce ladan zai abun da yake so, mai gadin masallaci zai dokar da yake so babu izini, mai shara ya yi doka, kuma shi shugaba bai sani ba, to za a samu barna.
Wajibi ya zama in akwai shugabanci yanzu shine shugaba, shi zai yi doka, amma wani ya ƙara yi ba a haka a masallaci. Kuma muna buƙatar shugabannin masallaci, Dr. Kabiru, don Allah a saka ido, a sa ido iyaka, duk waɗanda suka zana abubuwan a yi bincike a kansu, a tabbatar an ɗauki matakin da ya dace. Amma ba za mu bari mutum ya zo wa'azi a kore shi, ko mutum ya zo rekodin ko a kore shi, ko ana karanta Qur'ani wani ya ce baya so ya je ya kashe microphone ya ce sai dai a yi ƙasa ƙasa ba. Idan bai so ya je karatun Qur'ani, ai masallaci ba nasa ba ne ba. Masallaci da wanda yake so ya ji an karanta Qur'ani ne. Allah ta'ala ya mana jagoranci, Allah ya ba da ikon gyarawa. Araba ya ce akwai ɗaya muna karatu na mata, sai masu walla su zo su yi ta ƙara, in suka fara ƙar suna walla sai an tsaya da karanta Qur'ani an jira su. To kaga darasin matan duka awa ɗaya ne. Wannan bai wuce kawai a bar 11 zuwa 12 a yi tafsiri a watsi su ci gaba da wallan su ba. Su yi ta yi har 11, 11 zuwa 12 su ɗan daga kafa, in an kammala su yi ta walda har 4 da yan kai, in ba lokacin sallah ba buƙatar su ƙara tsayawa. So da waɗannan abubuwa ne wanda gaga watakila shi ma shugaban bai sani ba. Ko ka sani ba ka? To haka ake yi, waɗannan abubuwan dole sai an ƙara sanya ido a haka al'umma haka ta gada. Amma babban abu ne shine kullum ya zama akwai shugabanci, kuma shugaba ke da iko ya hukunci. Ba wai haka kawai mutum ya zauna idan ya ji san ransa ya ce yau ba kaza ba, wannan kada a ƙara. So da haka daga yanzu a gama na kira'a a kunna speaker kowa ya ɗauki Qur'ani a yi ta bibiya a koyi karanta Qur'ani. In an kammala koyon kira'a kuma sai mu zo mu yi tafsiri, kaga an ci riba biyu. Kuma mun yi tafsiri sai mu tashi mu je mu tabbaka, an samu haqqa tuqatihi kenan. An koyi kira'a, an fassara, kuma an tashi an yi aiki da shi. To Allah ya taimake mu ya samu wanye lafiya. Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam sani da lafiya, amin. Malam, wata mace ce ta yi asiri akan mijinta don ya saki kishiyarta, an tabbatar da asirin kuma mijin ya saki kishiyar saki uku. Tambaya malam ita ce, auren ya saku ko kuma bai saku ba? To ba tambaya aka mu akan sihiri ba, tambaya aka mini akan shika. Kuma babu kokonto Qur'ani a cikin Bakara aya ta 102 zuwa da 3 ya tabbatar mana ana sihiri a raba tsakanin miji da mata. Ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa labisa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Wannan tambaya an yi ta zuwa ga Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi, ɗalibinsa Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi ya kawo amsa da cikin hashiya nasa juzu'i na 3 shafi 386 cewa wannan shika bai auku ba. Idan har ya tabbata an yi wa mutum sihiri ko ya haukace ko ya shiga wani halin da hankalinsa ya bar jikinsa, ya yi taking wasu decisions da daga baya ya fahimci ba a cikin hayyacinsa ya ɗauke su ba, a magana mafi inganci na malamai wannan shika ɗin bai auku ba. Imamun Ruhaibani ya kawo a cikin littafin sana Matsalibu Ulin Nuha juz'i na 5 shafin 327 cewa ajma'al muslimuna, dukkan musulmai sun yi tarayya ala anna man zala aqlahu la yaqa talaquhu, cewa dukkan wanda hankalinsa ya gushe tare da shi to shikansa idan ya bai auku ba. Har ma ya ce wannan magana ijma'i ne na malamai. So haka wanda yake ya samu tabuwar hankali ya zama mahaukaci, idan ya sake mace, a magana mafi inganci shikan bai auku ba. Sai dai in ita ce take gabata da buƙatar ta zauna da shi, ba za ta iya haƙuri da halin da yake ciki ba, to nan kuma sai dai a je wajen alƙali ya shika saboda ba ta da lafiya, amma shi shari'a ba ta ba shi ikon ya shika a ƙashin kansa ba. Haka akwai hadisi da ya inganta cikin Sahih na Ibnu Majah rahmatullahi alai da manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya ce la talaqa fi ighlaq, shikan da aka yi shi a cikin halin da hankalin mutum ya tafi, wannan da ikon Allah shikan bai auku ba. An tambayi Ibnu Jibrin alaihi rahmatullah akan shikan mutumin da hankalinsa ya gushe yayi shika, sai ce shikan bai auku ba. Yace saboda na daga cikin sharadin yin shika shine anniya, wato al'azmu. Kuma Allah ya ce fa in azamu talaqa, In sun ɗaura niyyan shika, zai ce to ai mahaukaci bayi da niyya. So da aka ce da wannan aya yake tabbatar da mutumin da ke da tabuwar hankali, ko da ya yi shika ɗin, shikan da ya bai auku ba. Mafhum? Tayyib. Idan ya tabbata sihiri aka yi, shika ɗin bai auku ba. Kuma shika ma uku a kalma ɗaya, mutum ya ce wa matarsa na sake ki sau uku, a magana mafi ingancin a kalma ɗaya ne, shika ɗaya ne auku ba uku ba. Babu lokacin magana mai tsawo akan wannan, amma shika ɗaya ne ya auku ba shika uku ba. In ya ce na sake ki uku, sai dai akwai shari'ar musulunci, sai a sa alkali masa ta'aziri kamar ɗan bulala da punishment don yana wasa da shari'a. Amma shika uku a kalma ɗaya, cewa shika ɗaya ne, shine abin da ya fi tabbata. Mafhum? Tayyib. So da haka a nan halin ma ko da yana da hankali in yi uku, magana mafi inganci ɗaya ne. In akwai bukatan ƙarin bayani gaba za a yi insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Wanda ya ce assalamu alaikum ya Sheikh, Allah ya ji kan mahaifa da imani, ya ƙara albarka wa malam da iyalansa baki ɗaya, amin. Tambaya akan ƙasar ce malam, mutum ne misali mazaunin garin Sokoto da kasuwanci ko neman kuɗinsa, amma matansa suna Kaduna, garin shi na haihuwa da zama. To malam, menene hukuncin ƙasar a kansa idan ya kama shi? Asalinsa haifaffen Kaduna ne, iyalansa na Kaduna, sai koma Sokoto yana kasuwanci da kuma neman kuɗi. Tambayar farko da za mu shi ne, a ina ya fi zama? Inda ya yi tambaya da ma'aikacin gwamnati ne cewa aikinsa ya koma gaba ɗaya Sokoto, ya ba su a Kaduna, to kai tsaye sai mu ce ma'aikacin gwamnati aikinsa ya fi yawa a garin da yake aiki, ba garin da iyalansa suke ba. Don haka zamansa ya fi yawa a garin da iyalan aikinsa yake ko ofishinsa yake, ba garin da iyalansa suke ba. Amma ɗan kasuwa yakan iya ta'allaka da wani kasuwanci ne. Akwai kasuwancin da bai buƙatar zama waje ɗaya. Idan irin wannan kasuwancin ne, sai mu ce Kaduna ne gidanka. Amma in ɗan kasuwa ne mai zuwa ya buɗe shago ya kasa kaya, zai yi kamar kwana 10 ko 15 ko 20 ko 25 a Sakkwato, sai ya ɗan ɗauki hanya a wani weekend, sai ce ranar Juma'a bari ya zo Kaduna ya ga iyalansa da 'ya'yansa, kamar Lahadi ko Litinin ko Talata ko abin da ya kama da wannan, sai ya koma. To idan a wannan siffa na biyun ne, to a ka'ida hukuncin ƙasar na kansa a garin da iyalansa suke Kaduna, saboda zamansa a Sakkwato shi ya fi yawa. Saboda garin da ba naka ba, idan zaman kai koma can gaba ɗaya, a shari'a na komawa garinka. Don Annabi tsira da aminci sabbata gare shi haifaffen Makka ne, amma da ya koma Madina kuma sai zama dan Madina. Don haka a garin Madina yake cika sallah. Da wannan Ibnu Usaymin rahimahullah ta'ala cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 15, shafi 289, yake cewa idan ɗan gari ya bar garinsa ya koma da zama wani garin da ba nasa ba, zaman ya fi yawa a can, to sai mu kaddara garin da ya koma yake aikin gwamnati ko yake kasuwanci ko sana'a hannu yanzu shine garinsa. Garinsa na asali kuma sai zama yanzu ba shine asalin garinsa ba. Sai zama idan ya zo garinsa na haihuwa, to a wannan hali yana iya yin ƙasar, amma sai zama garin da ya koma shine asalin garinsa. Mafu? So da haka kenan ashe gari yana iya canjawa bisa ga kasancewar tafiyar da kai ka koma can gaba ɗaya ne, ko za ka yi zama mai tsawo ne, ko kuma kawai ka je ne na ka dawo, wanda yake sa a iya gane wanne ne garinka, wanne ne ba garinka ba. Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi cikin Al'ummu nasa, juz'i na farko, shafi 217, ya ƙara amsa fatawa da cewa garin da ba naka ba yana koma naka idan sana'ar ka ta da kai can, ya zama zaman ka a can ya fi yawa. Ya ce misali shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam dan Makka ne, amma ya koma Madina, da ya zo Makka yana ƙasar. Sayyidina Abubakar dan Makka ne, yana da gida a garin Makka, yana da yan uwa, amma da ya koma Madina da hijira, da ya zo garin Makka ya yi ƙasar. Sayyidina Umar yana da gida a garin Makka, yana da yan uwa, wasu ma har iyalai, suka koma Madina suka yi hijira, amma da suka zo garin Makka sallar ƙasar suke yi. Wannan yasa zaman cewa na mallaki gida a garinmu, ko ina da yan uwa a garinmu, ko wata iyali na na garinmu, Imamu Shafi'i rahimahullah ya ce wannan baya hana kai ƙasar, matuƙar ba nan ne wajen zaman ka a yanzu ba. Ya zama misali in ka ji za su ce ka zo ne mai gida, to kaga wanda aka ce ya zo, ashe ziyara ya zo. Amma an ka koma wurin aiki sai a ce ka dawo lafiya. So duk da Bahaushe ya ce ka dawo, to a nan kake zaune. In ya ce ka zo, to ziyara ka je. So kaga ko a nan kana iya ganewa cewa zuwa kai ko kuma dawowa kai. Mafu? Tayyib. Don haka hukuncin da ke kan wannan a magana mafi Inganci, idan ya je garinsa inda iyalansa suke, wanda yanzu ya zama ya zo ne, matuƙar kwanakin da zai ba sun yi yawa ba, cewa kamar ya koma ne, dan kwanaki ne biyu, uku, huɗu ko abin da ya kama da wannan, a magana mafi inganci ƙasar zai yi ta yi har ya koma, sai dai ya ce kai yanzu na koma gida. To daga ya ce ya koma gida kuma in ya koma garinsa a lokacin sai ya cika sallah. Amma in dai ba ya koma ba ne, ya je ne ga iyalansa, ya yi cefa ne, ya ɗan yi kaza kaza, kuma ya koma garin kasuwanci, to a nan a magana mafi inganci ƙasar zai yi. Kuma akan hanya da yake tafiya nan ma hukuncin ƙasar ne a kansa. Daga Sakkwato zuwa Kaduna tafiyar ta kai a yi ƙasar, cikakken ƙasar. To kaga akan hanya ƙasar ne, in ya zo Kaduna zai yan kwanaki ƙasar zai yi, in ya koma Sakkwato idan a can yake zama, a nan kuma zai cika sallah. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum ya malam, Allah ya ji kan mahaifa da imani, ya sa Aljannatul Firdausi ya zamto makomarsu, amin. Hukuncin malam, tambaya na ita ce hukuncin mutum ya yi ɗawainiyar kare, training, ya sayarwa wasu don su yi gadi, malam hakan ya halatta ko bai halatta ba? Wannan shi ne hukunci akan ikitina'ul kilab kenan, wato hukuncin ajiye kare. Shi ake fara hukunci. Ajiye kare asalinsa a musulunci idan babu wata manufa ta amfanarwa haramun ne. Don hadisi a Bukhari ya ce wanda ya ajiye kare babu dalili mai muhimmanci ana rage ladansa kullum kiraɗi guda. Kiraɗi guda kuma shine kwatankwacin dutsen Uhudu. To kaga a yanzu yaushe ma kai aiki kwatankwacin dutsen ina? Dutsen Zuma ko Asuma, bare bare kuma har ka a ɗauke maka shi. Ai yanzu yadda aikin karanci, aikin ya karanci, ko kwatankwacin dutsen a yi zama a yi alwala aka ɗauke maka, an faro maka aiki. Wallahi dutsen alwala da ake tsuguna a kansa a ɗan zauna a yi alwala a tashi, wanda za ka riƙa ɗauke masa kwatankwacin wannan a kowace rana kuma ya je filin kiyama ya kai labari sai wane da wane. Don wani ko kwatankwacin dutse na jifan shedan da ake yi na jifan jamarar ko baya aikin alheri kwatankwacin wannan. To kuma bari a ce za a ɗauke dutsen Uhudu, to ai kaga in yi wasa abin da ake bin sa bashi, wato abin da za a bi shi na deficit kenan ko zai na kwana ɗaya sai ya kai shekara wani bai biya ba. Amma idan akwai maslaha ta shari'a ya halatta ajiye kare. Maslaha ta shari'a kuma maslaha ta shari'a shine hadisin Bukhari, hadisi na 3225, da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya faɗa cewa duk wanda ya riƙe kare, man ittakhadha kalban illa kalba mashiya, duk wanda ya riƙe kare, karen da ba na kaman kiwo ba ne, aw saidin, kuma ba kare ne na farauta ba, aw zar'in, ba kuma kare ne da ake shuka da shi ko abin da ya kama da wannan ba, ya ce ana rage ladansa a kullun kiraɗi guda ɗaya. Amma wanda ya riƙe don kiwo ko don farauta, malamai suka ce ko don gadi, amma gadi ya zama babu wani abin da zai gadi a wurin sai kara. In akwai mutum da zai ma gadi fiye da kare, to gara ka nemi mutum da wanda ba dan wannan ya riƙe kare ba, to kullum ana rage ladansa kiraɗi ɗaya. Kiraɗi shine girman dutsen Uhudu. Hukuncin aje ko kuma in ce sai da kare, shin ya halatta? Tunda ya halatta a ajiye kare don kiwo ko don gadi ko don farauta, ya halatta da yi kiwon kare na sayarwa mai gadi da kuma mai kiwo da mai farauta, ko bai halatta ba? A magana mafi inganci wannan bai halatta ba. Magana mafi inganci ma haramun ne. A cikin hadisin Bukhari, hadisi na 2237, manzon Allah sallallahu alaihi a cikin hadisi sahabbai suka ce na an samanil kalbi, manzon Allah ya yi hani akan kuɗin kare. Duk kuɗin da aka ce wai na kare ne za a sai da shi, manzon Allah ya ce haramun ne a ci wannan kuɗin. Ko kuma ya ce au mahari zaniya, ko kuma au maharil baghi, ko kuma sadaki, ko kuma ribar mazinaciya. Ta yi zina ne aka bata 100,000, sai ta ba da kyautar 50,000, cin wannan kuɗin haramun ne. Na uku kuma ya ce ko kuma ainihin ala kora ko tukwicin boka. A mutum ya yi bokanci sai aka ce ga kudinsa kai masa 100,000, da gaje sai ce ɗauki 10,000 a ciki, to cin wannan 10,000 haramun ne. Ai kan ma idan zai yi kaki zuwa, to ya fi dace aka haƙura. So da wanda yake na cewa ya halatta a ajiye kare don gadi ko don kiwo ko don farauta ko kuma don noma, Amma kuma wani ya zama shi sana'a sai kiwon kare ya sayar mai wannan baya halatta, saboda baya halatta a ci kuɗin kare da kowane ɓangare, kamar yadda Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yayi hani a kai. Wallahu ta'ala a'lam. Sai mu tsaya a wurin saboda lokaci. A rama, bismillah, aya ta 125 na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Dan gari a Qur'ani sai huta haka. Allah ya ce wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi. Tuna lokacin da muka sanya wannan gida ko wannan ɗaki ya zama makoma ga mutane wajen kwadayin zuwa, wa amnan, kuma wuri ne da ke da aminci. Muka ce wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, ku riƙi maqam Ibrahima a wurin sallah. Wa ahidina, sai muka alƙawarta, muka yi wasiya muhimmiya, ila Ibrahima, zuwa ga Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, ɗansa Isma'il, an tsahira, ku biyu ku tsarkake baiti, wannan ɗakin nawa ko gidan nawa, litta'ifina, ga masu tawafi, wal akifina, da masu itikafi, war rukka'i, da masu ruku'u, as-sujud, tare da sujada a ciki. Wannan aya Allah subhanahu wata'ala ya saukar ne na farko ya bayyana mana falalan garin Makka da falalan ɗakin Ka'aba. Duk mutumin da yake ya samu ikon zuwa Makka don aikin hajji ko umara ko ziyara, ba sai ka masa bayanin falalan ba, daga ya ji ya san akwai falala a wurin. Kawai ka zauna ka ga wurin awa 24, yadda jama'a suke cincirindo su zo ɗakin Ka'aba, zai tabbatar maka akwai aminci, kuma cewa akwai kuma ƙauna na wurin. Ka ga yadda shago yake da miliyoyin dukiya a ciki, za a tashi sallah, kawai abin da za a yi shine a ɗan ɗaura wata igiya a bakinsa, sai a je a yi sallah a dawo. Ka shiga irin su Hilton, su Zamzam, irin shagunan da ke cikin su, irin Darin Tauhid a Makka, za ka ga wani shagon dukiyar da ke ciki maybe a naira ta iya kai biliyoyi, amma haka za a bar shi a buɗe nan, ba sai a rufe ba, a ɗan sa igiya, wani kujera ne a bakin wurin, sai a je a yi sallah a dawo, kuma ba a fargaban komai. Shi yasa mutanen da suke garin in suka zo irin wuraren mu kamar na Makka ko Madina, ina tuna akwai lokacin da Sheikh Zarbanu Gabi da suka zo farkon zuwan su daura, suka ga irin yadda a Najeriya za a gina gida, a yi ɗakin mota a kulle. Shine da ya suke tambaya, a sayyara fi hujira, wai mota a ɗaki, me haɗa mota da ɗaki? Saboda mu yanzu, saboda rashin tsaron, duk inda aka yi gida sai an yi wajen mota da za a kulle ta. In ƙaramin gida ne, sai ka ga ɗaki guda na mutum za a kashe shi ya koma ɗakin mota ne, sai a ce gareji ne. Kana dawowa ka buɗe ka sa motar, ka kulle kwado ta waje, ka koma da cika sa sakata, kuma ka je ka yi Ayatul Kursi, ka yi kulwa falaki na suka tofa, ka shafa ka yi. To wancan gari Allah ta'ala ya sanya masa albarka. Duk wanda ya rayu a Makka ko Madina ya tabbatar da waɗannan ayoyin zai riƙa ganin su ne kawai a fassare, saboda ya ga amincin kuma ya ga yadda jama'a ke ƙaunar wurin. Allah ya ce wa iz, kalmar iz asali zarfiyya ne, don haka duk inda ta zo ana kaddara wazkur iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi. Ku tuna lokacin da muka sanya Albaita, wannan albait yana koma zuwa ga ɗakin Ka'aba ne. Shi Allah ta'ala ya kira da suna albait. Duk inda kaga an ce albait, mafiya yawa ana maganar kisar Ibrahim ko ana kiran ibada, ishara ne zuwa ga me? Zuwa ga ɗakin Ka'aba. Arama, za ka yi ba mu aya a kai?
فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Ya ba mu misalin albait, wannan sunan a gidan kowa akwai, ba sai mun yi bayani ba ko? Sai kuma ka karo ayar da Allah ya kira Ka'aba ya kira bait saboda abin ya fito sosai. Ja'ala Allahu al-Ka'bata.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله ذلك لتعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
Muhallu shahid, ja'ala Allahu al-Ka'bata al-bayt al-haram. Allah ya sanya Ka'aba ya zama shine baitul haram. To kaga baiti ya fito kai tsaye, Ka'aba ita ce al-bait. So nan da aka ce wa id ja'alna al-baita, kaga wa id ja'alna al-ka'bata kenan. Bi ma'ana wa id ja'alna al-bayta al-haram ya zama a ka'ida kuma ta shari'a, mafiya yawan malamai sun tafi dukkanin Makka na zama harami ne. Inda ya shiga cikin hudud, duka harami ne Makka. Sai dai wanda ya salla a masallaci na Ka'aba na da daraja, amma dukkan Ka'aba idan ka zagaye cikin garin Makka, matuƙar hudud ne na Makka, to kana cikin haram ne. So da Allah ya ce wa idh ja'alna al-baita masabatan. Allah ya ce mun sanya baitin ya zama shine masabatan. Kalmar masaba ay marja, wuri ne da mutane suke ta sha'awar maimaita dawowa. Duk mutumin da ya je shi aikin haji ko umura, yana dawowa gida baya wuce wata ɗaya ko biyu yake sha'awar Allah ya kawo hajjar da za mu koma. Wani lokaci ya sa duk da muna misplacement na priorities, kaga mutum duk wata ya tafi, wata kila makwabtansa ba su da abincin da za su ci ko ba su da abin da za su sha, bai taimake su bai tafi, za ka ji takaici. Amma ƙaunar komawa zuwa ga Ka'aba ko biladul haramaini ba a raba shi da zuciyar mai imani. Kuma duk mutumin da bai zauna ya nutsu ya yi wa kansa karatun ta nutsu ba, to kullum ba zai haƙura da abin da ke kansa, ko school fees ɗin 'ya'yansa, ko biyan hayan gida, ko kuma taimakon marayu, ya kama hanya ya tafi. Saboda me? Saboda ƙaunar wurin nan wani abu ne in dai kana da imani tabi'i ne, is natural a zuciyarka, kuma baka san yadda za ka yi da shi ba. Kana zuwa in ka dawo daga wane ya yi sallama ce da sai da ka ina ma a ce ni zan tafi. Yanzu dai tafsiri muke, na fifita tafsiri akan wannan. In ba haka ba da mutum ya tafi, sai ka yi tunanin yaya za a yi ka amfanar da al'umma ne. Amma in ba haka ba, akwai wanda ya mutu imanin zo mu tafi, ina son da tafin tun a farkon Ramadan na ce ka zauna ka karantar da mutane akalla a daidai wannan zango din zai fi muhimmanci. In Allah ya sa da rabo an kammala tafsiri ka iya zuwa, akwai dama. In babu, Allah ta'ala gani yarda. Amma bisa ga ɗabi'ar ɗan adam so yake tafiya hakura. Amma sai dai kawai in ka yi karatun kan sai ka ɗauka, to in na tafi ban karantar da al'umma da suke tsammanin karantar da su ba, ai kaman ban musu adalci ba. To ya sai tunanin bari na ga yadda za a yi na amfanar da al'umma da. Amma masaba wannan duk yadda ka rayu a wurin kana ƙaunarsa. Wani lokaci mukan taso daga Madina, time da nake karantarwa a Jami'atul Islamiyya ta Madina, za mu tafi Makka mu yi umara da sauran malamai na jami'a da muke kulliya da faculty ɗaya. Wani lokaci wani kawai waya zai maka ya fito a gida, kana ɗauka sai ce wai na kana fil bait, hal fi tariq ila Makka lil umra, hal anta tamshi ma'ana? Kawai mutum ya kira ka gashi ko zai kama hanyar Makka da umra, kana kwance a gidanka zai ka ce bismillah zo mu wuce. Haka za ka haƙura kawai kai wa iyalanka sallama ka fita, saboda ya zama ɗabi'a. Haka kawai zai je na so ya tafi umra, kawai sai mu kama hanya da yamma bayan an tashi a lectures a je a yi umra, da asuba kuma a juyo. Kuma mutum a waya kawai zai kira ka, da kiran ka zuwa fitanka gida minti 15 ka fita, bai dame ka ba. Abin da zai baka mamaki shine za mu je mu yi umra, duka malaman jami'a ne a tafiyar wani lokaci.
Muna dawowa ba ma barin garin Makka ake tunanin to yaushe za mu dawo. Ba a fita a garin sai ka ce mutum ya haƙuri mu koma, ba zan ce maka a'a, gara mu yi tafaki. Saboda mai duk inda aka samu hutun kwana ɗaya, to ka yi tsammanin colleagues ɗinka malaman jami'a wanda zai kira ka waya, ga mu za mu wuce umra, za ka je ka? Saboda shi ne wa idh ja'alna al-baita masabatan lin-nas. Kuma ko a TV yanzu ka je ka kunna Al-Huda, ko ka je ka kunna Iqra, ko ka je ka kunna Islam Channels, kana zaune kana ga ana sa sallan nan, sai ka ji kana kai wannan sun ji daɗi. Kawai ana nuna ɗakin sai ka ji farin ciki a ranka. Me iya yiwa ne cefanen wannan wurin ma baka yi shi ba, amma sai ka manta da kacaniyar rashin kuɗin cefane, wallahi sai ka ji wani sanyi a zuciyar kanka da ana yi. Kuma a yanzu idan za a tsaye da mota a nan a ce za a kai mutane airport, za a musu ticket, za a musu passport, za a wuce da su yanzu su je su yi umura kai tsaye a dawo da su, amma mutum ba za a bari je gida ya sallama da iyalai ba, za a nan daga masa kafa ya buga waya, mutum da za su wuce daga nan. To shine wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nas, shine ai muka sanya wannan wuri ya zama masaba, mutane suna kaunarsa. Ke za ka ga yanzu mutanen ƙauye, duk yadda ƴan uwanmu Fulani suke, mutum zai iya sai da saniya ya je aikin haji. Kai ka san abin da ya raba Bafulatani da saniya ya sai da ita, kai ka san maganar babba ce. Aiki ne jaja wur a ce Bafulatani na ƙauye ya ɗauki saniya ya sayar, ya karɓi kuɗin, ya je kana kanta ya miƙa maka, ka cika, ka ba shi fallon takarda kuma ya je tafi. Ya tafi. Kai ka san maganar babba ce. Fulanin ƙauye ban sun kai kuɗi banki ba, idan ya kai aka irga aka yi saving, ko ma gefe yake da sandar sai ya zauna. Ba tafiya yake ba, wai shi ya ɗauka an kai ajiyan kuɗi a nan za ka zauna kai ta gadin kuɗin. So idan ya depositin kuɗinsa to a bankin zai zauna. An zo rufe aka ce tashi ka tafi, ce a'a, kuɗi na na ba inda zan je. To amma kaga aikin haji ya kai kuɗin aka ba shi fallon takarda kuma ya yarda. Kuma duk yadda yake da tsoron rabuwa da gida ya zo ya shiga jirgi yana gani za a tashi sama da shi, kuma yadda ya tashi. Kuma ya je aka sauka da shi. Ina tuna wata shekara ta shekara ta 2004, wani bakauye muka sauka aikin haji da shi, Bafulatani, bai taba fito shi a lokacin ko garin Bauchi ce bai taba zuwa ba. Ya sai da saniya ya zo, muna sauka ya kalli manyan rumfunan Jiddan nan, ya kalla, ya kalla, ya kalle ni ya ce, "Allah shi gafarta malam, wannan rumfa kan mai sama ne ya yi ta ko?" Ya ce wannan kai sai mai sama. Wato in ba Allah wai waye sai wannan rumfa? Saboda shi technology da ya gani ya ce wannan kan ai sai Allah, mutum bai isa wannan rumfa ba. Ka san duk ran da ka fara ganin rumfar karon farko sai ka tsaya ka kalle ta. Shine shi wannan kan mai sama ne da kansa, amma mutum bai isa yi ba. Shi ya ɗauka wani abu ne yadda aka yi sama da ƙasa da duwatsu haka Allah ya yi ta kamar bishiya. To duka ya shiga cikin wa idh ja'alna al-baita masabatan lin-nas. Allah ya sanya wannan ɗaki ya zama waje ne da mutane ke kwaɗayin komawa. Zai wahala kana zaune a garin Makka ko Madina ka yi sha'awar wani wuri fiye da wannan. In za ka fita a garin sai ka yi kuka. Hutu za ka tafi ƙasarka, amma kana fitan gaban ka na faɗuwa saboda ba ka so ka fita. Ba ka sha'awar ka fita. Kuma kana dawowa Madina ko ka tafi wani gari shau kake ka dawo. Kana barin Madina in ka je Makka kana so ka dawo Madina saboda albarkar addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kana zuwa Madina kana so ka koma Makka saboda falalar harami. Haka Allah ya jare mu kai ta shuturin tsakani. In ka je Makka hankalinka yana Madina, in ka dawo Madina hankalinka na Makka. Wasu za ka ga sau a sati sai mutum ya je sau uku ya yi umra. Saboda me? Saboda zuciya tana haɗe da wurin. Shine wa idh ja'alna al-baita masabatan lin-nas. Shekara 30, 40 da suka wuce ai sai da hoton ɗakin Ka'aba ake a masallatai. Mutum bai taba zuwa ba zai zo ya rataye a gida, ya zauna a falon sai ya kalla ya ce Allah ka kai mu wurin nan. Wanda ya je ce Allah ya maimaita mana. Kuma addu'a ce ya nuna maka masabatan lin-nas. Duk wanda yake hajjin ana addu'a wurin karɓa da zaka ce yi mana addu'a Allah ya dawo da mu. Sunnar mahajjata ne, Allah ka maimaita mana saboda wa idh ja'alna al-baita masabatan lin-nas. In ba wai dan masabatan lin-nas ba, babu kokonto irin tafiya filin Arfa, sa'ayi, dawafi, irin zuwa jifa yana da wahala.
Don aikin hajji jihadun ne la shauka fihi, jihadi ne kawai, babu kaya ne a ciki. Amma duk da haka wanda ya sha wahalar da ake mutuwa ake rasuwa a wurin, amma yana so ya koma. Da Allah ya ce wa idh ja'alna al-baita masabatan lin-nasi, shi ya saka ko roƙo aka yi? Malamai suka ce ayar da ta biyo baya ta bayyana Annabi Ibrahim ya roƙa. Idan muka koma arama cikin Suratu Ibrahim aya ta 37, za ta ƙara tabbatar mana da wa idh ja'alna al-baita masabatan lin-nasi rabbana inni askantu.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Muhallu shahid, rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram. Annabi Ibrahim ya addu'a ya ce ya Allah, na bar iyalaina a wajen wannan tafki din wanda babu koda tsirrai a wurin. Sai ce inda baitikal muharram, a wurin baitinka al-muharram. Sai ce rabbana li yuqimus salah. Iyalan muna ina fatan su tsaye da sallah ne. Sai ce waj'al af'idatan nasi Tahawi ilayhi. Ya Allah, ka sa zukatan mutane gaba ɗaya ya koma zuwa wurin. To wannan addu'ar da iyalan suna gindin Ka'aba, sai ce Allah ka sa duk zukatan musulmai ya zama ya koma wurin. To sai Allah ya amsa masa ya ce wa idh ja'alna baita masabatan lin-nas. Ya roƙa an amsa, to sai zama duk zuciyar na wurin. Babu wani mutum da ke da imani da baya sha'awar ya je wannan wurin, kuma baka gajiya da zuwa, sai dai kawai wani lokaci uzuri ko kuncin rayuwa ya hana ka zuwa. Amma mutumin da zaka tare shi ka ce za a tafi ga jirgi nan gobe za a je a yi umra a dawo, bai ce maka insha Allah zan je, yana da wahala. To shine wa idh ja'alna baita masabatan lin-nasi, lin-nasi ay lil muslimina kenan. Muka sanya ya zama masaba ne ga musulmai, wa amnan, kuma wuri ne na aminci. Allah ta'ala ya sanya akwai peace and security a wurin da safety. Wuri ne da ke da tsananin aminci. Idan kana rayuwa a cikin garin Makka ko Madina, wasu lokuta hatta azkaru saba ko masa ko azkaru nan baka manta su, saboda amincin yakan sa kana tunanin baka under any threat, baka tuna kowace irin barazana. Kuma wani abu da zai baka sha'a shine ba abin da dan adam ke tsoro a duniya irin mutuwa. To a wurin mutuwar ma mutum bai cika tsoro ba, saboda albarkan waɗannan wurare da suka ga abin da ma yake na mutuwa ba cika guduwansa a wurin ba. Yanzu abin mutuwa ya zo Wusatu, masu watsewa suna da yawa, ba sai na ba da misali ba, amma a wurin ana tsayawa. Shine wa amnan. Kuma ya ishe ka ka duba yawan jama'ar da ake tarawa. Duk duniya babu wani gathering da ya kai taruwar da ake a lokacin aikin hajji ko kuma ƙiyamun laili da ake a daren 27 a gindin ɗakin Ka'aba. Mutane miliyan 4 na iya zuwa su yi sallah a daren 27 ga Ramadana. Mutum miliyan 4 a taro ɗaya. Duk fa irin taro da ake na kacaniyar kallon ƙwallo, ka ji irin manyan stadium na duniya, a Ingila ne, a Manchester ne, a Spain ne, a Madrid ne, Barcelona ne, mutum 90,000 shine iyakacinsa. Amma 90,000 sai an yi screening ɗinku, sai an duba identity, sai ka sayi ticket na shiga, wani lokaci sai an baka seat number, sai an yi ta arranging. Amma nan za ku zo ku yi sallah ku miliyan 4, kuma ba wuri ne buɗaɗɗe ba. Cikin ɗakin ka shiga cikin masallacin, wani kan wani ne, hawa sama sama ne, wani lungun ka shiga ma sai ka ɓace. Amma haka za a tare mutum miliyan 4 a yi sallar a watse, babu wanda aka ba wani tiket ɗin wajen zamansa, babu wanda aka ɗauki hotonsa da zai shiga, babu wani wanda aka sa masa wani sharadi. Haka ka zo ka shiga abun ka kuka yi sallah ku miliyan 4 kuka watse. Don Allah, wani taro za a tara mutum miliyan 4 a watse lafiya kalau? Shi masu aikin hajji suna kai miliyan 4, banda wanda suke yi a ƙasar informally, babu wani documentation, ba komai, su saci hanya su yi. Wani ma sai ga sun kai miliyan 1 da yan kai, da makwabta da ke shigowa daga Yaman da Sudan da makamantansu. Amma haka ake yi a watse, ko a yi sallah mutum miliyan 4, ba a fili ba fa, ɗaki ne ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya, haka ake shiga masallacin a yi a watse. Shine wa amnan. Kuma amincin nan bai tsaya ga mutane ba, hatta tsuntsaye. Idan ka ga baru da ke masallacin haramin Makka, ai ba ɗaya ne da barun da ke Abuja ko Pantami ba, ba ɗaya ba ne. Don tun tashin mu baru a Pantami suna guduwa, don in ba su gudu muna yara za mu kama. Amma baru a haramin Makka Kana ruku'u yana iya hawa kan gadon bayanka, idan ka miƙe tukunne ya tashi. Na taɓa sujada a filin harami, baru ya sauka a kaina. Na tashi ya sauka, na ƙara koma sujada ya ƙara dawowa baya na zauna. Na ce wuri ka samu. In na ƙara ne wuri ne, kuma ya samu wuri sai wuri. Nan wuri ne. Saboda amincin da ke wurin hatta su ne, amincin bai tsaya a nan ba, hatta ganyen da ke wurin yana da aminci. Yana da aminci. Wajen jami'atul islamiyya in ka zo, ina cikin harami, za a ga bishiya, zan fito a harami, ina da kwaɗayin icen bishiyar ne na goge baki na, ina zuwa na kalla sai in ce ba yadda na iya, ya shiga harami. In za mu tsinki icen nim sai ka fita lokaci bayan gari ka je ka tsinko ka dawo, saboda wannan ya shiga cikin harami, ba ka so ka taba, hatta kar ka keta alfarmar wannan bishiyar ɗin ka taba ta. Maimakon ka tsinki icen sai ka mata bayi sai ka wuce abunka. Hatta bishiyar haka take. Shi yasa saboda wa amnan a ka'idan sunna ko kisasi irin mutum yayi sata za a mar hukunci ko hukuncin kisa ne a kansa, baya a cin gari sai dai a je bayan gari. Kuma Abdullahi bin Abbas ya ce ko mai laifi ne ya shigo cikin garin Makka to ba za a yi hukunci a kansa ba, kuma bai halatta a kama shi da ƙarfi ba, sai dai a rabu da shi. Aka ce to ta ya za a yi hukunci a kansa? Ya ce to mutanen gari kada su ba shi abinci da ruwan sha. Idan yunwa ta ishe shi zai gudu bayan gari, in ya gudu sai a bi shi a kama, amma in ya shigo ku rabu da shi. Shine fa wa amnan, akwai aminci. In ka shiga wurin ba ka da wata fargaba. Ka duba haramin nan ba ka ga bindiga. Kisa ba a ɗaukar ko asila masu gadin harami na wani maka amincin ba ka ganin su da bindiga. Za a ga jami'an tsaron su akan hanya da bindiga, amma in dai ka shiga harami za ka ga jami'in tsaro ko bindiga baya rikewa. Saboda mai a tabbatar maka da aminci, saboda ganin makamin ma kada ya firgitar da kai. To in ka ga sun riƙe bindiga wani abu ne da ya zama dole a riƙe, kuma ita ma ta barazana ne. Mafiya yawa ko da harsashi ba a sawa a ciki. Don me? Don amincin ba a so ko da don ba da tsoro a yi harbi, ko da kwada toka ce ba a so a harba ta. Shi yasa wannan haramin haka yake, an haramtar wa manzon Allah iya lokaci ɗaya ne, lokacin da ya Fathu Makka. Ahalla Allahu azza wa jalla li rasulihi sa'atan min nahari. Iya lokacin da ya shiga Fathu Makka ne aka dan bashi lokaci, aka ce zai iya shiga, kuma da ya shiga ma sai ya ki zubar da jini. Babban abokin gabansa Abu Sufyan ya ce man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ma ya buya daga yanzu an bashi mafaka, shi ma ya tsira. To wannan shine wa amnan, akwai aminci. Shi ma amincin Annabi Ibrahim ne ya roƙa Allah ya bashi. Arama kuma suratul Ibrahim aya da ka kawo ɗazu sai ka ƙetare guda ɗaya sai ka kawo ta bayan da ta 35 ko? Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Jazakumullahu khaira. Anan Allah ya ce wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan warzuq wajnibni wa baniya an na'budu al-asnam. Kaga Annabi Ibrahim ya ce Allah sanya wannan garin aminan. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnibni wa baniya an na'budu al-asnam. Rabbi innahunna adallna kathiran minan nas. Kaga shi ya roƙa, to a nan sai Allah ya amsa masa. Sannan sai ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ku riƙe maqamu Ibrahim a wurin sallah. Fassara biyu, fassarar farko shine dukkan manasikul hajji ya shiga cikin maqamu Ibrahim. Shine tun daga tsayuwan Arfa zuwa ga sa'ayi, zuwa ga tawaful ifada, zuwa ga almabit bi Mina, zuwa ga jifan jamarat. Shine ya zama wattakhidhu fi'lul amri ne. A wata kira'a kuma wattakhadhu sai zo a fi'ili madi. Wattakhidhu ku riƙe fi'lul amri kuma yufidul wujub. Sai suka ce to in mun ɗauki fi'ilul amri umurni ne ya zama wajibi, to yana nufin manasikul hajji ne, dukkan rukunan ayyukan hajji. In kuma muka ɗauki fi'ilul amri a nan mustahabbi ne fi'ilul amri, to sai mu zama wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla shine iya maqamu Ibrahim da ke gindin ɗakin Ka'aba, wanda asali a tarihi yana manne da Ka'aba ne. Shi Annabi Ibrahim yake takawa, yake hawa, yake gina ɗakin Ka'aba shi da ɗansa. To zamanin Sayyidina Umar aka matso da shi baya saboda yana takura masu dawafi. Wannan yasa har a lokacin aka yi ta ijtihadi tsakanin tabi'i atba'u tabi'in, shin ya halatta a ijtihadi matso da shi baya ko bai halatta ba?
Ala ayi halin, Sayyidina Umar ya ijtihadin sa, kuma shine khalifa a lokacin, kuma shine shugaba. Idan ya dace da ijtihadin, ya da cikakken lada biyu. In bai dace ba, a matsayin sa na mujtahidi, ya da lada guda ɗaya. Don haka kowanne ne auren Allah shi ya kuɓuta, radiyallahu anhu. Don haka idan ka ɗauki wannan makamu Ibrahim, to shine in aka yi dawafi zagaye bakwai, sai a zo kusa da shi, sai a yi nafila. Raka'a farko Fatiha da kuliya, raka'a ta biyu Fatiha da suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad. To a nan sai ka yi nafila a makamu Ibrahim, shine wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Musalla kuma wani lokaci kan zo a matsayin masallaci, lokaci kuma kawai wurin sallah, shine wanda ba a gina ba. To kaga musalla farfajiyar ya zama musalla, shine makanus sala. Asali kuma wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla maf'ulun bihi ne, amma maf'ul ya zo da nasaba, amma ba a ce musallaya ba, amma sai ka ce musalla maf'ulun bihi mansuban bil fataha muqaddara ala ish? Ala al alif, mana min zuhuriha at ta'azzur. Wannan ya'un nan da ke rubuci alifun ne, to a ka'idar nahwu ba za ta ɗaukar fataha ba. So saboda ba za ta ɗauka ta ba, sai aka kaddara kai musalla, ba a ce musallaya ba. Mafhum? Wa ahidina, sai muka yi wasiya muhimmiya, shine alwasiya alhamma, ila Ibrahim, zuwa ga Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, da kuma ɗansa Isma'il. Su biyu kenan ko? Isma'il ɗan Annabi Ibrahim, wanda kuma Isma'il shine baban Larabawa, Ishaqa kuma shine baban Banu Isra'ila. So da haka wannan Abul Arab ne, shine Isma'il, baban Larabawa. Mafhum? An tahira, da cewa ku tsarkake ku biyun nan, baiti, amma saboda iltika sakinai ne sai zama baitiya. An tahira baitiya, sai Allah ya ce ɗaki na ko kuma gidana, duk ana iya fasarawa. Ya fi shahara a wurinmu da ɗaki, amma baitin asali ya fi ɗaukar ma'anan gida. Shine ku tsarkake wannan gidan nawa litta'ifi ga masu ɗawafi, ko tsawaful umra, ko tsawaful qudum, ko tsawaful ifada, ko kuma tsawaful wada, ko kuma tsawafi kawai da ake da nafila. Shine a tsarkake. Da wannan ya tabbata a sunna cewa tsarkake masallaci daga najasa wajibi ne. Shi yasa ko da cikin suratul Tauba Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hadha. Saboda tsarkake ɗakin Allah, masallaci, wajibi ne akan musulmi. Shi yasa ya ce an tsakira baiti ya lit-ta'ifina, ku tsarkake ga masu dawafi, kada a bar kashi ko fitsari ko abin da ya kama da wannan. Wal akifina, da masu tsayawa a wurin ko masu zaman masallaci, don zaman masallaci ibada ne. Amma al akifina su ne masu kaman itikafi na iya shiga, saboda ko da hadisi da ya tabbatar da itikafi bil ijma, ana itikafi a Makka, masallaci mai alfarma, ana yi a Madina, ana yi a Baitul Maqdis. Ko ma bayan wannan ne ake kara wa juna ilimi, amma su uku babu saɓani a kansu. Wa antum akifuna fil masajid. So ku tsarkake wannan masallaci don al'akifina, masu zuwa suna itikafi, masu zama a masallaci suna bautan Allah, war ruka'i, da kuma masu zuwa suna ruku'i. Kalmar ruku'i was sujudu, da sujada. Kalmar war ruka'i jam'i ne na raki'un ala wadani fa'ilun, ruka'i ala wadani fu'ali, to mizani ne na jam'i. As-sujudu ala wadani al-fu'ulu, guda ɗaya sai a ce sajidun, jam'in sai a ce sujudun ay fu'ulun. So shine mizanin sa. So da ka tsarkake wannan ɗaki na farko ga mai dawafi, na biyu ga mai itikafi, na uku ga mai ruku'i da sujada. Wane ne mai ruku'i da sujada? Shine mai sallah. Sai aka ba kira ruku'i da sujada ana nufin sallah. Me dalili? Wannan ka'ida ce ta balaga. Idan kana so ka nuna muhimmancin wani ɓangaren jikin abu, sai ka kira wannan mutum ɗin da sunan ɓangaren. In na ce kawai mota inji ne, ina nufin idan babu inji motar ba za ta yi ba. Shi ne in kaga Allah ya kira ɓangaren abu da sunan ibada duka, to iya nufin wannan ɓangaren rukuni ne, in babu ita ibada ba ta yi ba. Ba ka sallah, in dai ba sallar gawa ba, wace sallah za ka yi ba ruku'i ba sujada? To kaga in aka yi sallah ta magariba babu ruku'i babu sujada, ai shikenan sai ta yara za a yi, sai a yi gidan ƙasa kenan a wurin a bar maka gayarka. Amma ka'ida sai an yi ruku'i da sujada, saboda su rukuni ne a sallah da ke sa aka kira waɗannan guda biyu. So a ka'idar balaga, kiran ɓangaren ibada a matsayin ibada na gaya maka wannan ɓangaren in babu shi babu ibada. Kamar yadda manzo Allah ya ce alhajju umra, a yake alhajju Arafa, aikin hajji Arafa ne. Kaga in babu Arafa babu aikin hajji.
So a nan wurin sai ya kira guda huɗu cewa a tsarkake ɗaki ga masu dawafi, wal akifina ga masu itikafi, war ruk'i sujud da kuma masu ruku'i da masu me sujada. Akwai kuma ayat da Allah ya kira guda uku ya kana huɗu, wal qa'imina, aran ma ne mana ita. Su yi ibada kamar kiyamul layl. So kaga wannan shine mu'jizar Qur'ani. A can kuma aka ce wa idh bawwa'na li Ibrahima makana baiti an tahira. Da aka kira Ibrahim, ba kira ɗansa Isma'il ba. Amma a nan kuma aka ce Ibrahim da Isma'il. Malamai suka ce jam'u bainahuma. Me yasa a can aka ce Ibrahim aka yi umarni ya tsarkake, nan kuma aka ce da ɗansa? Shine ka'ida, aka umurci shugaba da aiki, to an umurci mabiyansa masu yi masa aikin ne. Idan kana da manaja a kamfanin, ka ce manaja zo a je a yi kaza da kaza, shi ka umurta, amma ba shi ne mafiya zai aiki ba, sai je samu naka sai ce ku yi. To a nan da aka kira Ismail saboda duk aikin da aka sa shugabansa babansa, ai dole ɗan ya taya babansa aikin. To yasa a can sai aka kira baban. A nan kuma tun da ɗan na taya, to sai aka kira shi ma ɗan da ke taya baban. To yasa idan manajan ya aiki sai ka ce kai, aiki ya yi kyau, Allah ya muku albarka, da shi da mai da na ƙasa da shi, don ka san da su aka yi aikin. Mafhum? Tayyib. Na'am, wa idh qala Ibrahim.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Wa idh qala Ibrahim, tuna lokacin da Ibrahim ya ce rabbi ja'al, ya mahalicci na, ka sanya hadha wannan baladan wannan gari aminan amintacce, warzuq ahlahu, ka azurta ma'abota garin, min thamarati da 'ya'yan itatuwa da abinci kenan, man amana minhum billahi wal yawmil akhir, amma iya wanda suka yi imani da Allah da gobe kiyama. Kana sai Allah ya ce wa man kafara, zan ba da duniya har ga wanda ya kafirce mu, fa umatti'uhu, na jiyar da shi daɗi, qalilan dan kadan, thumma adtarruhu, sai kuma na isar da shi ila azabin nari, zuwa ga azabar wuta, wa bi'sal masir, makoma yayi muni a ce wuta. Wa idh qala Ibrahim, sai ka kaddara wa dhkur idh qala Ibrahim, tuna lokacin da Ibrahim ya ce rabbi, ya addu'a, ya mahalicci da, ij'al hadha albalad, sanya wannan gari. In an ce albalad iya ɗaukan kawai gari ne ko birni ne ko kauye. Ke sa a nan Allah ta'ala ya kira shi da gari. A tin ya ce wa hadha albaladil amin, sannan kuma ya kira shi da ƙarya, wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. So da Allah ya kira Makka da ƙarya, ya kira shi da gari da kuma gari. So da albalad shine gari, birni ko ƙauye. Abuja gari ne, Nyanya gari ne. Wani ƙauye ne bayan Abuja? Wanda ya ce Mararraba, ba ruwa na dan Mararraba ya ce ba ruwa na. Don haka rabbi ja'al hadha albalad amina, ka sanya wannan gari na Makka amintacce. Mun yi bayani akan amincinsa. Warzuq ahlahu min ath-thamarat, ka azurta ba abota garin Makka da 'ya'yan itatuwa. A suna da mangoro, suna da lemo, suna da apple, suna da ayaba, suna da shinkafa, suna da kaza da kaza, ko ba sa nomawa. Sai ka je ka ga ayaba a can, sai ka ɗauka kamar ta roba ne saboda tsabar kyau. Kuma in ka ɗauka sai ka ga ayaba ce kuma daga wani aka kawo ta. Ka rasa to ina ake kawo musu wannan? Ga 'ya'yan itatuwan isassu, ga su lafiyayyu, ga tsafta, ga kyau, amma kawowa ake, importing ake a wurin saboda albarkar Ibrahim alayhi salam. Kuma ni har a yau gaskiya ban taba ganin mutum a Makka ko Madina wai ya rasa abinci da zai ci ba. Na zauna a Madina amma ban taba ga wanda ya rasa abinci ba saboda albarkar wani addu'a. Za mu je sayan abinci mat'am, za ka sayi abinci don a Madina ba da Makka yawanci rayuwar Laraba ba kullum ake girki a gida ba. Za ka fito a jami'a ka ɗauki a ku je harami ku yi magariba ku isha, za a dawo sai a tsaya mat'am a sai abinci, sai a tafi gida a ci abincin. To idan muka zo sai abinci, sai ka ba da kuɗi ka ce ga riyal 50, ana zuba kana ci a rage rage yayi yawa. Kai da kake sayan, kai kake ce a rage saboda wanda ake baka yayi yawa. Kuma wannan ba zai irgu ba. Kuma in za ka tsaya ka ga za a zuba mutum abincin riyal 5 na shinkafa, musamman a nesa da harami irin wajajen su Faisaliya, Aziziya, in dai za a zuba mutum bai sai kaga mutum biyu ana zuba ya ce rage rage ya isa haka. Shine shi da ya sayar ya ce ya isa kada a ƙara, sai ce ma a rage wanda aka zuba sai a rage.
To kai ma da in ba Makka ko Madina ba, mutum da kuɗin sai ce a rage. Ka taɓa jin wannan ko a labari? Yanzu mu ko gishiri ne zaka ce a rage? Ko gishiri ba za ka ce a rage ba, haka ko zaka faɗa. Ni dai tun tashi na ko kai ko goruba ban ga an rage ba. In dai ka ba da kuɗin ka sai dai ka ce to an ƙari ba gyara ba. Irin su ba kawai, amma a can haka ake a ce rage. Rage saboda albarkan wannan addu'a da kuma na cikin albarkar in kana ɗalibi a can akwai waɗanda suke muhsinun. Kawai sai ka je ka yi rijista da muhsini, ina gidanka yake, sai ka faɗa iyalanka nawa, duk wata sai a kawo maka buhun shinkafa biyu, a kawo maka yalan man gyaɗa, a kawo maka buhun shiga, a kawo maka katan ɗin kaza kaza. Haka ake wa ɗalibai da yawa. Kai kawai za ka je ka yi rijista, shi bai ma san wanda suke yi ba, amma haka za ka kawo har gidanka ajiye maka. Kuma har yanzu akwai su, ba sa karewa. Kuma ko yau ka shiga Madina, in dai kai ɗalibi ne, zan gaya maka yadda za ka je ka yi rijistar sunanka a yau. Kuma har ka bar Madina shekara 10 insha Allah za ka maka duk abin da za ka ci har gidanka da kai da iyalanka. Duk albarkan wannan warzuq ahlahu min samarat din ne. Shine abincin ne, shi yasa kake ga albarkar yasa mai cin magani ake yana alfarma. Yanzu mu a wurin da mutum ya baka abinci alfarma ya maka. To su a can wanda ya kawo abincin buɗe baki harami, kai yadda ka karɓa to ji yake ka masa alfarma. To shi ne wannan addu'a sai ya ce amma in ji Annabi Ibrahim ka azurta ma abota garin da wannan abinci, man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da gobe kiyama. Sai Allah ya ce qala wa man kafara, ni kuma zan ba da wannan albarkan har ga wanda ya kafirce. In da ya shiga wurin nan ko tare da cewa ba sa shiga garin Makka, darura ba ba su dama su shiga garin Madina, amma suna rayuwa bayan garin Makka da Madina, kuma ana kai musu abinci daga wurin. So hatta wanda ya kafirta yake wajen Makka da Madina, hatta wanda ke Najeriya, Allah ya ce fa umatti'uhu, zan jiyar da shi daɗi. Wa fi qira'atin fa umti'uhu, shine zan sa ya ji daɗi kalilan dan kaɗan. Wanda yake bayyana maka duk jin daɗin duniya da wanda ba musulmi bai ba ɗan kaɗan ne, ko da ya shekara a duniya shekara 1999, jin daɗin ɗan kaɗan ne. Idan ya je lahira zai gane duk duniya wasa ne. A rama da ko aya ta ƙarshe a cikin Suratul Ahqaf. Fasbir.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Jazakumullahu khairan. Kaga a cikin wannan aya Allah ta'ala ya ce fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wa tasajjum ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa sa'atan min nahar ko bala fa hal yuhlaku illa al-qawmul fasiqun. Lokacin da suke ga azaba gobe kiyama, Allah ya ce za su ga a duniya ba su zauna ba sai dai sa'a ɗaya. Ko da mutum ya shekara 100 a duniya, in dai sabon Allah yake ko ya kafirce Allah, wallahi a lahira zai ga duk duniya awa ɗaya aka zauna. Shi yasa suke cewa labithna yawman aw ba'da yawm fas'al al-adin. In an tambaye su sun shekara 100 a duniya, in an musu azaba sai a ce shekaran ku nawa a duniya? Sai mutum ya ce wallahi mu dai mun zauna wuni ɗaya ko rabin wuni. Fas'al al-adin, ku tambayi mathematician, mun manta lissafin gaba ɗaya babu shi. Saboda daga an je lahira komai na duniya an manta shi. Kuma ko a duniya haka ne, yanzu duk shekara 6 da kai a primary school, ko shekara 11 a tsangaya, shekara 6 a secondary school, shekara 4 a jami'a, ko 5 ko 6, baka manta ba. A cikin minti ɗaya sai ka ziyarci duk wuraren da kai karatu a cikin minti ɗaya, a memory ka ka dawo, duk wahalar ka manta shi. Duk shekarun sun wuce, kawai a cikin minti ɗaya kake iya hakaito primary ka, secondary ka, jami'ar ka, kuma duk ka yi su. Allah ya ce zan je da su daɗi. Da wannan malamai suka ce Allah yana ba da duniya da abinci da arziki da mulki da more duniya ga mai imani da mara imani. Dan ya ce wa man kafara, har kafiri Allah yana ba shi duniya, amma duniyar ita ce tasa. Thumma aqtaruhu ila azabin nar, kuma sai na kai shi zuwa ga azabar wuta. Wa bi'isa, bi'isa fi'ili ne madi, amma lizammi, na aibatawa ne tir. Masir ay marja, a ce makoma wuta ne, abu yayi muni. Allah ya kare mu daga wuta. Muna roƙon Allah waɗanda ba su taɓa yin aikin hajji da umra ba, Allah ta'ala ya kai su. Waɗanda suka taɓa, Allah ta'ala ya ba su ikon maimaitawa. Masu neman zuwa su je can su yi karatun addini, Allah ya sauwaƙe musu hanyar zuwa su yi karatu. Allah ta'ala ya ba mu dukiyar halal da mu je mu bauta masa a wurin. Muna roƙon Allah subhanahu Mana ƙauna da soyayya ga wurin. Ina roƙon